Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki. Ai insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda wannan tafsiri shine na rana na 10 kenan ga watan azumin Ramadana da Sayyada take gabatarwa. Insha Allahu a kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma daga Sayyada ga Muftin Najeriya gaba ɗaya a Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Sayyida za ta karanto mana daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. Ai sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da safiyar yau, barkanmu da wannan rana mai albarka, rana ta Laraba, rana ta 10 a cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 2024 miladiya, wanda ya zo daidai da shekara alif wai 1445 na hijira ta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Fa mun gode Allah, mun gode Allah da ya kawo mu wannan rana, alhamdulillah. Kuma Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya sa ya samu ya ba mu dacewan ibada da da'a a wannan wata mai albarka, kuma ya karɓi azuminmu da ibadunmu gaba ɗaya. Bismillah.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
وإذ قال إبراهيم لأبيه Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wannan aya dai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana faɗa wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa iz qala Ibrahim, wato ka ambato musu ya Muhammad, ka ambato wa mutanenka wanda suka yi kafirci da kai, abin da ya faru ga Sayyidina Ibrahim da baban shi da mutanensa, akan mutanensa yadda suke bauta wa gumaka. Hakan nan so suke kai ma ka bauta wa gumaka kamar yadda ya faru da Sayyidina Ibrahim, mutanensa suna so shi ma ya koma bautan gumaka. To su annabawa tun Allah zai halicce su, tun za a haife su su zo duniya, babu annabi wanda zai tashi haka ya bauta wa wani abu daban tun a ƙaraminsa har ya girma. Shi Sayyidina Ibrahim annabi ne, to tun lokacin yana ƙarami ya tashi, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata hikma. Shi ya tashi kawai ya ga mutanensa da babansa suna bauta wa gumaka, suna bauta wa gumaka. Sai baban shi ɗin shi ne mai ƙirƙiro gumaka yana saida su. Sai wata rana ya ba shi gumakan nan, ya ce musu ku je, ya ce mishi ka je ka sayar mun. Sai na Ibrahim kuma da ya ɗauki gumakan nan ya je kasuwa, sai yana ta ihu yana kiran wa a zo a siya gumakan nan, sai ya ce wa zai siya gunki wanda ba zai amfane shi ba kuma ba zai cece shi ba, kuma ba zai cuce shi ba, wa zai siya abin da ba zai yi amfani ba? Haka yana nan sai ya zo gurin baban shi, sai ya ce mishi, me yasa kana bautawa gunkin nan? Shi lokacin ba bai san komai ba, ƙarami ne, har lokacin da Allah ya saukar mishi da wahayi. Kuma ya sauko a surori da dama. Akwai a suratu Maryam inda Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa waskur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati inni akhafu an yamassaka 'azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. To ayoyin nan da dama Ubangiji Allah, to babu kissan da ta yi tsayi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani kan dama an san an saukar wa Sayyidina Muhammad, an san dai yawanci kissosin shi ne a ciki, amma bayan da wa sauran annabawa ɗin, bayan kissan Sayyidina Musa sai kissa ta Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim a wannan aya wanda muka ji ta, ayoyin nan na Sayyidina Ibrahim wanda ta fita a cikin suratu Maryam. Hakan nan a sura ta annabawa, suratul Anbiya, shi ma anan akwai ayoyi wanda suka sauka kan Sayyidina Ibrahim, inda ta sauka cikin Alƙur'ani Ubangiji Allah yake cewa walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun qalu wajadna aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin qala bal. Bayan shifa ya zo musu da gaskiya, sai suka ce mishi kai ka zo mana da gaskiya ko wannan abun ka wasa ne? Qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalika min ash-shahidin.
Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Fanukisu ala ru'usihim qalu laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To, wa'annan ayoyi suna ba mu ma'ana na Sayyidina Ibrahim yadda ya yi da mutanensa. Sayyidina Ibrahim annabi ne na Allah. Tun yana ƙarami ya tashi ya ga mutanensa, babansa da mutanensa suna bauta wa gumaka. To yana ta hana su, yakan hana su, yakan hana su akan kar su bauta wa wa'annan gumaka. Kada su auta wannan bauta wa wa'annan gumaka. Har suna ta jayayya da shi, suna ta jayayya da shi akan bauta wa gumaka. Sai wata rana sun ce su fa za su fita, suna da wani sallah duk shekara suna yin ta. Za su je wata ƙauye za su yi wannan abun nan sallar su ɗin, su yi ta shaƙatawa, su yi ni tilis, da yamma sai su koma su zo garin nasu. To aura sai ya kasance lokacin su ne na fita zuwa a wajen sallar su ɗin. To da za su tafi, kowa duk garin gaba ɗaya suka tafi, sai Sayyidina Ibrahim bai bi su ba. Shi fa ya ce zai zauna, shi sai ya kakkarya gumakan nan. Yau zai nuna musu gumakan nan su za su amfani kansu, za su iya kare kansu daga shi ko ba za su iya kare kansu ba. To dukkansu suka tafi. Sai Sayyidina Ibrahim da ya ga ya san cewa gaba ɗaya babu kowa, sai ya ɗauki gatari. Gatarin nan ya je duk gumakan nan fa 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 duk ya faffasa su, ya zubar da su a ƙasa. Sai ya ɗauki, sai ya bar babban nasu ɗin yana zaune. Sai ya ɗauki gatari ya jingina wa babban nasu. Da ya jingina mata, sai ya tsaya, ya fita ya tafi ya bar su. Da suka dawo, zan taƙaita labarun ne yana nan da yawa. Da suka dawo, sai suka ce masa, ha, suka zo suka samu gumakan nan gaba ɗaya a karye, duk a zube a ƙasa. Sai ya ce musu, shin, suka ce, waye ne ya yi da gumakanmu haka? Sai wani a cikinsu ya ce, ku tsaya, ku tsaya, ni fa akwai wani yaro sunan shi Ibrahim, na ji shi yana ta magana ƙasa ƙasa, ya ce wai yau in sun fita sai ya karya wayannan gumaka, bari a je a kawo shi. Da aka je aka kawo Sayyidina Ibrahim, sai aka ce mishi, kun san annabawa ba sa ƙarya, sai aka ce mishi, kai kai haka da gumakanmu? Sai ce, ni na yi, amma ku tambaya. Sai ya ce ku tambayi babban sunan in har yana da magana, waye ne ya yi da su haka? Sai suka ce mishi, to amma sai daga baya suka tuna suka ce, ai kai ka san waɗannan gumakan ba sa magana. Sai ya ce abu an zo wajen kenan, dama inda nake so na iso. Ha, shi ne ba sa magana, ba sa komai, shi ne kuna bauta musu? Me yasa sanda ina faffasa su, me yasa ba su kare kansu daga ni ba? Me yasa ba su kare kansu daga ni ba? Ya haka? Sai suka ce mishi, haka za ka yi da gumakanmu? To yau mu ma sai mun maka hukunci. Sai suka taru gaba ɗaya. Wannan na taƙaita labarun ne. Sai suka taru gaba ɗaya suka zo.
Da suka zo sai suka ce, yau menene, wani irin hukunci ne ya kamata a yi wa wannan shi yaron nan da ya karya gumakanmu, abun bautanmu? Sai a cikinsu manya suka ce, wallahi kawai da idon shi haka a kunna wuta, sai a jefa shi a cikin wuta. To ana ta yayyanka duk manya-manyan itatuwa da bishiyoyi na gari, wannan ya tara, wannan ya kawo, wannan ya tara, wannan ya kawo. Gaba ɗaya an tara wa'annan bishiyoyi, aka zuba su, aka fura wuta, aka ce wutan don girmanta kuma don tsayinta don zafinta, mutum yana wani anguwa daban zai ji zafinta. Sai aka zo aka ɗauki Sayyidina Ibrahim, sai aka jefa shi a cikin wannan wutan. Sai Ubangiji Allah sai ya saukar mishi da Sayyidina Jibril akan a cikin wutan, ya ce mishi, ka kwantar da hankalinka, Ubangiji Allah yana ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Da a ce an ce, malamai suka ce da wannan bardan wa salaman wannan, da a ce wannan aya an maido ta koko an ƙara bardan, to wuta a wannan wajen, wutan nan sai ta zama sanyi wanda zai zama mishi illa ma. Shi yana cikin wuta amma sanyi yake ji, sanyin wuta yake ji, kaman yana ma cikin firiji. Mamar shi tana can tana tsaye, kun san zuciyar uwa, sai tana so ta yi mishi magana. Ubangiji Allah ya saukar mata da wahayi akan ci an saukar wa ɗanta wahayi. Ubangiji Allah ya aiko mata da cewa ta kwantar da hankalinta, ya sa mata a zuciya, wato wannan yaron ta ɗin yana nan a cikin sauƙi. Yana kallon ta, Sayyidina Ibrahim yana mata magana, tana jin shi yana jin ta. Yace mata, ni fa lafiya na kalau, ni lafiya na kalau, ki kwantar da hankalinki, Allah ya sassauta mu. To wannan annabi ne, wannan mu'jiza ce da aya babba daga cikin mu'jizozin annabawa. Don haka su kafirai wannan akan haka ma sai da suka ji haushin ma, sun ji haushi. Shine shi da yana ce musu su daina bauta wa gumaka, sai suna so shi ma kanshi ya bauta wa gumaka, kamar wancan kafirai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke so wai Annabi ya bar hanyar gaskiya ya biye ta nasu, ya bi nasu, suna ta kamishi wannan, su yi mishi damu wannan, su kamishi. To hakan nan kowane annabi ya gamu da irin wannan wahalhalu da damuwa daga wajen mutanensa. To shine anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Muhammad, wa qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Uskur, yani ka ambato musu ya Muhammad ma mutanenka, shin yaya Sayyidina Ibrahim din da mutanensa yaya suka yi, me yace musu game da bautawa gumaka? Atattakhidhu asnaman aliha, shin za ku ɗauki gumaka su ne abun bauta, kuma sai ku bar Ubangiji Allah wanda ya halicce ku, yana arzuka ku, yana kare ku daga kowane matsala idan ta zo muku, amma kuma sai ku ɗauki Sayyidina Ibrahim, sai ku ɗauki gumaka akan Allah subhanahu wa ta'ala. Inni araka wa qaumuka fi dalalin mubin. Ni fa ina ganin ku abunda bautawa da kuke wa gumaka wannan. To su mutanen Sayyidina Ibrahim din ba wai gumaka kaɗai suke bautawa ba, suna bautawa tauraro. Wasu cikinsu suna bautawa tauraro, su bautawa gumaka, wasu su bautawa rana, wasu su bautawa wata. Har yanzu ma a Indiya wasu mutane suna bautawa rana, suna bautawa wata, suna akwai su a Indiya har yau ma akwai masu bauta haka ɗin. To Allah ya kare mu.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Wa kazalika Nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna min al muqinin. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka ne za a nuna wa Ibrahim mulki na zati na Allah da kuma babbar sarauta ta Allah. Waliyakuna min al muqinin, dan ya zama daga masana masu ilimin sani da masu ilimi na shiryan Allah.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To wannan aya, ayoyi guda uku nan na gaban nan darasi ne ga mutanen Sayyidina Ibrahim. Ya yi musu ne yana so ya nuna musu cewa wannan taurarun da suke bauta mishi ɗin shi bai da amfani a bauta masa, domin shi Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana nan daram dam dam ta inda baya canzawa, baya motsi, baya bacci, baya gangadi, baya komai, shine kan komai. Don haka yana so ya ba su darasi ne ya nuna musu shi watan ko tauraron da yake suke bauta mishi shi fa zai canza kuma zai ɓuya a lokacin. Don haka ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutu samawati wal ard falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. A lokacin da duhu na dare ya shigo, sai ga tauraruwa wanda aka ce mata Zahara, kowa ya santa. Ita wannan tauraruwa ita ce farkon tauraruwa wanda take fita in dare ya fara saka kai ɗin, ita za ta fara fita domin tana kullum tana kusa da wata, har ana ce da Hausa Zahara da wata ba sa rabuwa ko? Kullum ana ga in an ga wata an ga Zahara, in an ga Zahara an ga wata. To ita wannan Zahara kullum tana fita, ita kullum take fa tana riga kowace tauraruwa fita. To shin Sayyidina Ibrahim anan yana so ya nuna musu cewa tauraruwan da suke bauta masa ma, wasu suke bauta mata ma, ita ma fa ma ita ma mahalukiya ne kamar su, ita ma Ubangiji Allah ya halicce ta ne, ba wai a tauraruwan nan ba wai ita wani abun da har za a bauta mata ba. Shine sai yace falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban, da lokacin ya ga duhun rana ya fara shiga duhun dare kenan, sai Zahara ta fito, sai ya ce musu shin wannan shine ubangiji na? Falamma afala qala la uhibbul afilin. A lokacin da hasken rana ya fara fita sai ya ɓoye wannan hasken tauraruwa, ba a ganinta, tana nan amma haske ya rufe ta, ba a ganinta. Sai ya ce shi fa wannan ɗin shi baya so ya bauta da wani abun da mai canjawa. Darasi ne yake so ya yi wa mutanensa saboda su gane cewa duk mai canjawa ba shine mai halitta ba. Shi mai halitta yana saman komai, ya fi ƙarfin komai, shi baya ta kuma ba abun da zai rufe shi, ba wani hasken da zai rufe shi. Hasken nan duka nasa ne, shi ne hasken shi ne mai rufe komai da komai. Don haka falamma afala qala la uhibbul afilin. A lokacin da wannan tauraruwa ta ɓuya, hasken rana ya zo ya rufe ta, sai ya ce ni fa ba na so in bauta da duk kowane abu wanda idan haske ya zo zai rufe ta, ko wani abun da mai canjawa, shi fa ba shi zai bauta masa ba, shi Ubangiji Allah kaɗai yake bautawa.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Wannan hikima ce Ubangiji Allah ya ba wa annabinsa saboda ya koyar wa jama'arsa. To, da masu bautawa wata kuma, da lokacin Wata ya fita ya zauna a tsakiya, a lokacin da ana ganin wata ya yi kyau sosai, ya yi wata da'ira haka, ya tsaya a tsakiya, tsakiyar sama, ta inda kowane gari, kowane gida, kowane unguwa, kowane mutane in sun ɗaga kai kawai za su ga watan nan. Sai ya ce, to ga fa shi ne Ubangijinmu. Yana so ya nuna musu fa shi ma mai ɓatawa ne kawai, don su ga cewa ba wai suna bauta mishi ya ɓata ya zo masu suna bauta cikin bautarsu ɗin. Sai ya ce, gashi Ubangijinmu. Amma da lokacin da wata ya tafi ya koma, rana ma ta zo, wata ba a ganin shi, sai ya ce, falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhallin. To idan fa Ubangiji na bai shiryar da ni ba, zan zo na zama daga mutane batattu wanda sun ɓace hanya, ba sa bauta wa Allah, wanda ranar lahira Allah zai azabtar da su. Don haka ni fa zan bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan hikima ce wanda yake so ya ja hankulansu daga bauta daga wani abu mahaluki ba Allah ba ne. Da fatan ana ganewa. Na.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Hakan nan masu bauta wa rana. Sai ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi, falamma afala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Wannan ma so yake fa ya koya musu ne, da ya ga rana babba sai ya ce yawwa, ga nan Ubangiji na shine yafi kowa babba, yafi tauraruwa, yafi gumaka, yafi wata, gata nan babba ce da ita. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. A lokacin da rana sai ta tafi za ta sauko a wani waje daban, sai duhu ya shigo, sai ya ce ya ko mutane na, ni fa ba ruwana da abubuwa da gumakanku da kuke musu bauta, ni fa ina nesa daga gumakanku waɗanda kuke musu bauta, don haka ni ba ruwana da wannan bautankun da kuke yin shi.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Ni fa ina bauta wa Ubangiji na Allah shi kaɗai ne, kuma ni shi nake mai sujada, shi ne kaɗai akan kaɗaicin shi, ni shi ne kuma wanda ya halicci sammai, wanda ya halicci ƙasa, wallazi fatara samawati wal arda hanifa, kuma ni ina nisance ko ina nisanta kowane addini sai addinin musulunci kaɗai. Sai addinin musulunci kaɗai, kuma shine wanda muke bauta wa Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai, kuma da kaɗaicin shi muka sani. Don haka inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Ni kuma bana cikin waɗanda suka yi shirka da Allah suna bauta wa wasu abubuwa ba ce Allah.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان. وحاجه قومه, mutanensa suna masa jayayya akan addini, akan bautawa wa'annan gumaka da suke yi.
Da'iman suna ta musanta shi, suna ta jayayya da shi. Shine ya ce wa hajjahu qaumu qala tuhajjuni fillahi, sai ya ce musu, shin kuna ta jayayya da ni akan Ubangiji Allah wanda ya halicce ku, ya halicci sama da ƙasa, ya halicce ni, yana arzuka ku, yana riƙe da ku, shine kuna ta jayayya da ni a shi? Qala tuhajjuni fillahi wa qad hadan.
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
Ni fa bana tsoron gumakanku wanda kuke yin shirka da su da Allah. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. Bana jin tsoron gumakanku. A lokacin da suka ce wa Sayyidina Ibrahim za su ƙone shi da wuta ɗin, suka ce za su azabtar da shi su yi mishi hukunci, sai ya ce musu, wala akhafu ma tushrikuna bihi, bana jin tsoron gumakanku nan. Su da makansu ma ba su iya tsirar da kansu ba, su cetar da kansu ba, shine zan tsoron su? Ni bana jin tsoron su. Sai dai duk abin da ya same ni ba wai daga gare su ba, sai dai in Ubangiji Allah subhanahu wataala shine ya rubuta mun wani abu wanda zai same ni ba kyau, wannan na san daga Allah ne, ba daga gumakanku ba, don haka ni bana jin tsoron su.
وسع ربي كل شيء علما.
Shi Ubangiji na ɗin yana sane da komai, zagayen komai na duniyan nan, ko menene shi yana sane da shi, yana da ilimi a kan shi.
أفلا تتذكرون؟
Shin ba za ku yi tunani ba? Ba za ku yi tunani shi Allah shine mai sanin komai ba? Subhanahu wa ta'ala.
وكيف أخاف ما أشركتم بالله وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Wa kaifa akhafu ma ashraktum. To ta yaya ma zan ji tsoro ma zan ji tsoron gumakanku wanda kuka daidaita su da Ubangiji Allah, gumaka da ba za su amfani kansu da komai ballantane su amfani wani? To ta yaya ma zan ji tsoron su, kuma ku da kuka yi shirka da Allah ma ba ku ji tsoron Allah ba, ni zan ji tsoron gumakanku? Wannan magana ne na Sayyidina Ibrahim ma mutanensa.
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. To shin ta yaya ma ni zan ji tsoron ku, zan ji tsoron gumakanku da kuka yi shirka da su da Allah subhanahu wa ta'ala, bayan gashi Ubangiji Allah ya nuna muku, ya saukar muku da hujjoji da ayoyi wanda za su tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, kuma shi shi kaɗai ne ake mishi bauta, shi ne kuma ya halicce ku. Shi ne sai Ubangiji Allah, sai a nan Sayyidina Ibrahim ya ce me Allah ya saukar da wannan aya, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. To sai ku jira ranar lahira, ku duba su waye ne masu cin nasara, su waye ne wanda Ubangiji Allah zai ba su nasara, su mu masu bauta wa Ubangiji Allah wanda ya halicce ku ya halicce mu, ko ku masu bauta wa gumaka. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. To shin wani mutane ne, mu ko ku, wanda za mu zauna cikin aminci da tsira da nasara ta Allah, da ni da ku, in za ku gane zuwa gaba insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji Allah, duk abin da muka yi shi a bisa kuskure ka gafarta mana, kuma duk abin da muka yi shi daidai kuma Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Allah ya ba mu ilimi wanda za mu amfani da shi mu amfani wasu da shi. Alhamdulillah.
خيرا كثيرا. اللهم اجعلنا من الذين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin shahararriyar malama addinin musuluncin nan, wato Sayyida Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sali Al-Husaini. A da tare da fatan Allah Ubangiji ya saka wa Sayyida da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da take na kawo mutane al'ummar musulmi tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024. Sannan Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji daga bakin Sayyida, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.